To kuma daga cikin abubuwan da ke ƙara sa rashin samun haɗin kai shine rashin sana'a. To mafi yawan wasu za ka duba suna son sana'a, suna son haɗin kai, amma abin da ke sa rashin samu shine rashin sana'a. Yanzu mutum a ce ba ya iya cin abinci ko ba ya iya samun cefanen gida sai in ƙungiya ta bashi. Kaga ta ina zai daina zagin waɗanda ba 'yan ƙungiyar shi ba? Yanzu mutum ne ya kasance idan ya kafurta wani. To saboda haka duk rashin wannan ne ya sa wasu suna son haɗin kan, amma rashin sana'a, suna ganin ai ƙungiya take ciyar da su, take shayar da su, take tufasar da su, take ba su komai, a siyo musu sababbin jif. To idan suka zagin wayanda ba 'yan wannan fahimta ba, ya kake tunani? Ba haka zai taɓa kasancewa ba. To muna magana a game da haɗin kai a nan guri, muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi na kowa ne. Kuma sai gashi a wannan daidai gurin na goyin da ba ma musulmai ba zan halarci wannan taro na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na kowa ne. Allah yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah ne domin ya zama rahama ga talikai. To a talikai akwai mutum, akwai aljan, akwai musulmi, akwai kirista, akwai wanda bai da addini. To duka abin da ya kamata kenan musulmai duka mu taru maulidin manzon Allah. Sannan haka har wanda ba musulmai ba, dabbobi ma ya kamata a musu gurinsu na musamman dan sai murna da samun manzon Allah. Tunda ai a da dabbobi sun cika. Me yasa Allah subhanahu wataala bai ce wa ma arsalnaka ila rahmatil lil ɗariƙa ba ko lil shi'a ko lil izala ba, sai ya ce lil alamin. To dukan mu ya kamata yi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda nake magana a game da sana'a, to sana'a al'amari ne wanda ya kamata tun yaro na ƙarami a sanar da shi muhimmancin sana'a. Wanda mutum idan yana da sana'a ba zai ji tsoron wai dan an ce idan bai zagi su wane ba za a bashi sabon mota ba, zai damu ba, saboda yana da sana'an yi. To sana'a wani mai matuƙar muhimmanci.